أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin sura daga cikin surorin Alƙur'ani, wato Suratul Maryam alaiha salam, wanda alhamdulillahi wannan Suratu Maryam wata sura ce wadda take da girma, take da daraja, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Sayyada Maryam alaiha salam da ɗanta Annabi Isa a ciki, wadda manyan bayin Allah ne, shi annabi ne, yana kuma daga cikin ulul azmi minar rusul, wato manya-manyan manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala guda biyar. So ita kuma Maryam alaiha salam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta kai muƙamin ƙololuwar ƙurewa a cikin walittaka, ma'ana ta kai wani matsayi wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce daga step ɗin muƙamin Maryam, to step ɗaya mutum zai ƙara da ƙafarsa, ma'ana taku ɗaya za a ƙara mutum ya zama annabi. Shine Ƙur'ani Allah yake cewa ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wa shuhada. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. To wannan shine insha Allahu. A ita Suratul Maryam, idan mutum ya yi mafarkin Suratu Maryam, to mafarkin yana da ma'anoni kamar haka. Malamai suka ce na farko, alheri da tsarkin zuciya. Duk wanda ya mafarkin yana karanta Suratul Maryam, ko ana karanta masa, ko kuma ya buɗo ta yana kallanta a cikin Alƙur'ani, to malamai suka ce wannan mafarki na Suratul Maryam yana ba da bayanin alheri da kuma tsarkin zuciya. Don haka malamai suka ce a ita Suratul Maryam, idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta ta, to mafarkin yana iya nuna cewa mutum yana da zuciya mai kyau, ko kuma ana kira gare shi ya gyara halayensa, ya zama mai tsarki da gaskiya. In ya zama mai tsarki da gaskiya kuma, hakan zai taimake shi a duniyarsa, al'umma za su dinga karrama lamarinsa, kuma al'umma za su dinga jin daɗin mu'amala da shi, kuma al'umma za su amince da shi. A lahira kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi aljanna. Gaba ta biyu, malamai suka ce mafarkin Suratu Maryam alaihi salam, mafarkin yana ba da bayanin samun sauƙi bayan wahala. Don haka wannan sura tana koyar da yadda Allah ke sauƙaƙa al'amura na bayan tsanani, wato duk yanayin da ya yi tsanani, duk wahalar da aka sha, duk kunci, to Allah yana kawowa sauƙi, kamar yadda ya ce inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Lalle idan har mutum ya yi ta haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa canji mai kyau bayan tsananin da yake ciki. Don haka malamai suka ce idan ka yi wannan mafarki, yana iya nuni da cewa matsalolin da kake ciki za su warware da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka samu warwara, za ka samu sauƙi, za ka samu jin daɗi da walwala in Allah ya yarda. Don haka in mutum ne wanda talauci ya dame shi, karatun Suratul Maryam yana nufin warwarewar talauci, yayewar kunci, yayewar damuwa. In kuwa mutum ne wanda rashin rikici tsakaninsa da iyalansa, nan ma za a samu sauƙi. In ma mutum ne wanda rikici na rayuwa, na muhalli, gurin zama kenan, ya dame shi, shi ma Allah dai zai warware masa, zai bashi inda zai zauna in Allah ya yarda. Don haka wannan mafarki ne mai kyau. Gaba ta uku, malamai suka ce albarka da haihuwa, albarkar haihuwa ko kuma samun nasara kan wani abu da ake nema. Don haka malamai suka ce ga mata, idan sun yi irin wannan mafarki, yana iya nuni da albarkar haihuwa. Mutum Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa matar haihuwar ɗa mai albarka ko ‘ya mai albarka wadda za a amfana da ita a duniya, kuma ta dalilin ta iyayen za su ƙara sanuwa, ko a ta dalilin ɗan iyayen za su ƙara sanuwa. Malamai suka ce ko samun ɗa na gari, albarkar haihuwa da kuma samun ɗa na gari. Malamai suka ce ga maza kuma yana iya nuni da samun nasara a rayuwa wa kan wani abu da aka fara nema ko ake ta fafutukan nema, Allah zai bayar da shi.
Kuma mafarkin yana iya ba da bayanin samun arziki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ta huɗu, malamai suka ce kusanci da Allah. Don haka wannan mafarki yana ba da bayanin samun kusanci da Allah na ita karanta Suratul Maryam, ko kuma idan an ji ana jin Suratu Maryam a karatu, ko kuma wani yana karantawa kana saurara, to malamai suka ce ko ma ka buɗo ta, to duk dai yana ba da bayanin samun kusanci da Allah. Don haka malamai suka ce mafarkin yana iya zama kira ne na ka ƙara kusanci da Allah ta hanyar ibada mai yawa da ƙoƙari, ta hanyar kuma dagewa da karatun Alƙur'ani, ta hanyar kuma tsayuwa da yawan yin addu'a, ka ƙara neman kusanci da Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya sa ka daga cikin waliyansa. Gaba ta biyar, malamai suka ce a ƙarewa daga fitina, ma'ana ƙarewar fitina ko kariya daga fitina. Allah subhanahu wa ta'ala zai kare wanda ya mafarkin wannan sura. Na haka malamai suka ce Suratul Maryam tana da alaƙa da kariya daga zargi, tunda ita ma Maryam ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana an zarge ta, kuma Allah ya kiyaye ta. Allah ya ce mana fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukti Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baqiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana an zarge ta, da aka zarge ta kuma Allah ya ce sai ta nuna musu jaririn bayanta. Ta ce musu to ni dai ba zan ba ku amsa ba saboda Qur'ani ya ce mana inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Ta ce ita ta yi alwa, ta yi azumi cewa yau ba za ta yi magana da kowa ba in dai maganar ba mai amfani ne gare ta ba. Don haka a wannan lokaci Allah ya ce sai ta nuna musu wannan jariri, sai suka ce suka taya za su yi magana da jariri? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sai ya ba mu labarin cewar jaririn sai gashi ya karɓi magana, yana ƙala inni Abdullahi atani alkitab, yana cewa ni bawan Allah ne kuma Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni daga cikin annabawa. Kun ga yaro ne uban yara ke da yaro ne uban manya. Don haka mafarkinta yana ba da bayanin in dai kana karanta ta, to kila akwai zargin da kake fama da shi ko fitina ta mutane, Allah subhanahu wata'ala zai tsirar da kai, zai baka kariya, zai baka taimako. Don haka malamai suka ce a mafarkin yana iya nuni da cewa Allah zai kare ka daga sharri ko maganganu marasa kyau na mutane. Don haka sai ka dage da addu'a, kuma in ka yi mafarkin ka yi godiya ga Allah. Abin da za a lura a cikin wannan mafarki, malamai suka ce idan ka ga kana karanta surar cikin nutsuwa, to mafarkin yana nuni da albarkar rayuwa da kuma nutsuwa da za ka samu insha Allahu. Malamai suka ce idan kuma kaga kana karanta Suratul Maryam cikin jin tsoro da rikicewa, to malamai suka ce mafarkin yana iya zama gargaɗi da ka gyara wasu abubuwa a rayuwarka ake umartarka. Don haka wannan shine ƙarshen abin da za mu faɗa a wannan mafarki insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Sannan muna maimaitawa cewa duk wanda yake da wani damuwa ko kunci zai iya yin magana, kuma in Allah ya yarda idan yana da wata matsala za mu iya shiga cikin matsalar, kuma muna fatan Allah ya sa a samu nasara. Wannan shine. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.